Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa Salaha Media TV, muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci, wanda za mu yi amfani da wannan dama don kawo muku ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35 na littafin babban malami Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na Cibiyar Nazarin Shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana mai albarka. A darasin da ya gabata, mun tsaya ne akan ƙa'ida na 12, wanda a yau za mu tashi akan ƙa'ida na 13, wato ku guji kalmomi masu harshen damo saboda suna haddasa saɓani a tsakanin mutane. Yana da matuƙar amfani idan za ka yi magana ka guji kalmar da take ɗaukar ma'ana fiye da guda ɗaya, musamman idan abokin mu'amalarka yana da saurin fusata ko yana da saurin jin haushi akan abubuwan da za a faɗa. Domin kuwa shaiɗan yana nan yana yawo, zai iya tsinkayar da shi akan mummunar ma'ana. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani da amfani da kalmar ra'ina a cikin Suratul Baƙara. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana muminai amfani da wannan kalma saboda tana ɗaukar ma'anar jira da kuma ma'anar zagi. A cikin harshen Hausa muna da kalmar ƙaho, tana ɗaukar ma'anar marowaci, tana kuma ɗaukar ma'anar ƙaƙƙarfa. Abin da ya fi kawai, kada ka siffanta abokin mu'amalanka da wani kalma wanda ka san tana ɗaukar ma'ana sama da guda ɗaya, domin kuwa wani akan hakan za ku iya rabuwa, wani kuma akan hakan za ku dinga samun matsaloli. Kana yin magana zai ce ai dama ranan ga abin da ka ce masa. Kamar yanzu wannan maganar kalmar ƙaho ɗin tana ɗaukar marowaci, tana kuma ɗaukar wani ma'ana. Amma in ka faɗa masa da wani niyya ne kai a naka ra'ayi, zai iya kasancewa wani rana kuna magana ko in ka gan shi da wani abin da kake so, zai ce ai ranan nan ma ga abin da ka ce min, ka ce ai ni marowaci ne. Saboda dama shaiɗan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, inna shaiɗana yajri lil insani majrad dami. Lallai shaiɗan yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo. Kaga baka san a wannan lokaci shaiɗan zai iya tsinkayar da shi akan mummunar ma'anar ba. Kai ka faɗa ne don ka fahimtar da shi wani ma'anar daban, ko ka faɗa ne don ka gan shi ai kai wane ai kai ƙaho ne, ka faɗa da niyan ai kai ƙaƙƙarfa ne, amma shi a daidai wannan lokacin shaiɗan zai zo, ai wanen nan yana ce da kai ai kai marowaci ne, shi kuma ya ɗauru a kai kenan, domin ita zuciya ba ta da ƙashi, ya ɗauru a kai kenan ka ce masa marowaci, wannan kuma ba zai taɓa mantawa da shi ba. Don haka muna jawo hankalin ‘yan uwa musulmi kan cewa mu guji kalmomi masu harshen damo, domin kuwa suna haddasa saɓani a tsakanin mutane. Idan ka ga abokin zamanka yana da wani irin zuciya, to ka rinƙa faɗa masa kalmar da ka san ba za ta ɓata masa rai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.